Shi.
Okay.
Wallahi ina rantsuwa da girman Ubangiji, Janar Buhari ba ɓarawo bane, baya satan kuɗin 'yan Najeriya. Idan kana bai taɓa sata kuɗin 'yan Najeriya ba Janar Muhammadu Buhari, na rantse da girman Allah Ubangijin al'arshi. Idan ka isa, zo ka hau mimbari ka rantse cewa naka bai taɓa sata kuɗin Najeriya ba. Na rantse da Ubangiji, Janar Buhari mai gaskiya ne.
To wannan yanzu, Sarki Zaki, dan Allah, wannan fa su ne wai irin malaman da suke da shi kuma suke son wani a tsaya a kula su. Yanzu wannan, dan girman Allah, a duniya ma zai ce ma makareci. Kafin a je lahira ko ina kowa ya san wannan bawa Allah makareci. Kuma ka ji wani abu, wai na rantse da Allah wane mai gaskiya ne. Kai ma ka zo kawo mimbari ka ce gwaninka shi ma ka rantse da Allah shi ma mai gaskiya ne. A sai ka ce mun in hau mimbari in rantse da gwanin da kace mai gaskiya ne shi ma ba mai gaskiya bane. Sai a rantse. Kuma alhamdulillah kaga duniya ta fara yi, ai har kawai an samu a cikin su wasu daga cikin mutanen suna cewa ana cewa ba barawo bane, suka ce wallahi barawo ne. To amma dai wannan magana yanzu 'yan Najeriya za su bashi ansa. Kuma wannan yayi ne dan ya gyara miyan tuwansa. Su kuma mutane sun zauna a gabansa kawai yana sharara musu ƙarya suna mai kabbara. Wannan magana ƙarya ce. To amma Sarki Zaki, ka danna wani bidiyo na gaba, akwai ɗan uwansa da zai ƙaryata shi.
Na tsaya a cikin garin Katsina bayan mun je mun yi Janar Buhari nasiha, mun masa wa'azi a Daura. Mun gaya masa duk abin da kake so ka gaya masa, baka samu damar ganin sa ba. Duk abin da kake so ka gaya mashi na yanzu tsoron Allah. Wallahi ranar shugaba Sheikh Bala Lau yana magana har zafin kai na gaba na faduwa yake. Ina cewa shugaba gana da shugaban kasa yake magana kuwa. Ku tambayi maluma. Shugaba yana magana kamar yana kurba kan mimbari. Za a magana ta Allah ka ta ban gama ba sai na kai ƙarshe. Abinda al'umma suke so su faɗa ba su samu dama ba ce na samu. Dole mu gaya maka gaskiya.
Dala Sarki Zaki, ka ji wani magana. Ni kuma na rantse da Allah ƙarya yake yi. Wala ƙarya yake yi. Mutanen da common chairman na local government in sun gani sun dinga bare-bare. Ba su da wani damuwa banda kwaram ɗinsu a ba su su cika aljihunsu, kullum bin ofisoshin gwamnati. Wai shine wai zai ce ya je gaban shugaba Buhari yana mai magana har ya tsawa, kai dakata sai na gama magana. Ba don komai ba saboda yanzu kaga gangan siyasar 2023 ta kada, sun fara dan abubuwa. Ya kamata ma yana ga Sarki Zaki, in za mu yi karatu nan gaba akwai karatun da za mu yi akan batun yadda suke so su raina wa mutane hankali. Ka san abin da yasa siyasa ta zo yanzu? Na ga wani ɗaya daga cikin ɗan kwikwiyon ya fito yana magana magana na jahilci, wai ya buɗi baki ya ce wai a jihar Taraba State ne a Nigeria, tun da jihar take wai bata taɓa yin mataimakin gwamna musulmi ba. Amma ka sa abin mamaki, tun da aka kafa demokradiyya jihar kuma bata taɓa yin mataimakin gwamna wanda ba musulmi ba. Kaf ɗin mataimakin gwamnoninsu gaba ɗaya musulmai ne. Amma kawai ya ci tuwo ya ƙoshi saboda baya ganin, bai san meye hakikanin me yake tafiya a duniya ba. Wani kawai zai zo ya shi ma ya ci ɗan wakensa daga majalisa ya zo ya zirara mai, saboda yawanci labaran Najeriya in dai kana son ka ji labaran Hausa sai dai ka dinga kama talabijin ɗin garinku ko ka kama talabijin ɗin ko kama gidajen rediyo da ake ɗan yin labaran Hausa, amma shi ma mafi yawancin labaran da Turanci ne. To shi kuma ba ji yake yi ba, na larabcin duniya ma ba ji yake ba. Ka zo kana sharara ƙarya. To yanzu irin wannan a ce wai shine malami, ka zo kana cewa ka rantsi da Allah wani ba ɓarawo bane, mun je mun mai wa'azi. Ka je ka kwaram ɗinka ne. Wani wa'azi? Ka rasa lokacin da aka mai wa'azi, kai zo ka ce wani duk abin da kake so gaya mai. Wato kar ma wani ma yayi sha'awar yana son ma ya je ya ga shugaban ƙasar, shi ma ya je ya ɗebo abin da zai ɗebo. Shine kawai a wato abin da ma za ka gaya mai, na gaya mai ba he ka je ba, na karɓo maka. Kaga irin wannan zalunci, amma ka sa ɗan uwansa ya bashi ansa, sa ɗan uwansa.
Babu abin da sun ka tasan ma illa 2026. Yan 2020 nawa muke? 2022. Wani wata? Watan March. Wata nawa a tsakaninmu da 2023? Wajen wata 9. Yanzu mutum miliyan nawa zai mutuwa Najeriya cikin watannin nan 9, wanda ba da shi zai bai ganin 1st January 2023? Amma babu ruwan 'yan siyasa. Ya riga ya shirya ɗamara against 2020. Maganar ya kawo mutuwa ba ta taso ba.
Lalle shi sai ya yi takarar kujera kaza, in ana mutuwa sai ya yi takara. To kaga har da in shi ya mutu sai ya yi takara. Yawan ɗan siyasa kana kawo mai mutuwa. Kaga ba 2023 ya kamata su fuskanta ba, 2022 da muke ciki ita ya kamata su fuskanta. Ku diba yanzu ga amana na an ba ku, diba halin da 'yan Najeriya suke ciki. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yau su ci za mu tafiya. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari lokacin da yana kamfen, kafin ya hau, yana kamfen, daga cikin alƙawuran da ya yi, ya ce ya taɓa subul da baka, ko a ce cika ba, ya taɓa cika baki, ya ce in an ka sai dan ma 'yan Najeriya litar fetur naira 50 an cuce su. Ya faɗi ko bai faɗi ba? Ya faɗi ko? Ku a shaida, ku a shaida ya faɗi. Kuna yi mai shaida yan aka kira ni ko? To. Ya faɗi, muna da bidiyo. Ya ce an ka sai dan ɗan Najeriya litar mai naira 50 an cuce shi. To yau zamanin Muhammadu Buhari nawa litar mai take? 270. Naira 270. Naira nawa? 270. To yanzu ya cuce mu ko bai cuce mu ba? Ku da faɗi. In an ka tashi kira su aka kira ba ni ba. To yanzu don Allah irin wannan da shi da waɗanda annan mukarrabansa, don Allah 2023 ya kamata su mai dan hankali ko yaya za a yi lita ga ta dawo yadda take. Kaga mu abinda mun kai expecting in ya hau manya komo muna ƙasa ga naira 50. Nawa ya iskan ma litan mai? Naira 87. To abinda mun ka aza mu wawayen Najeriya iri na iri na, abinda mun ka aza ta yo ƙasa. Kuma ƙasa ga naira 50. Ba shi yasa duk abinda aka yi mun ka yi ba. To yanzu ta koma mana 270. Kuma wannan abin bai da ni ba wai wannan abu kwama talaka damuna ba. Da shi Muhammadu Buhari da mukarrabansa ba wanda kaka kallon huska ta ga alamar damuwa. Abubuwan nan suna damun su. Wallahi al'azim ba wanda ka kallo, an ce labarin zuciya tambayi fuska ko? Wallahi ba wanda ka kallon fuska ta ga alamar damuwa. A bisu ko ga jikin su. To hell with you. In an iya ta koma naira 1000 miron su.
To, masha Allah.
To, sarki zaki ka dai ji. Wannan yana ɗaya daga cikin shi, duk da wahabiyancinsa mai ƙarfi ne, amma shi yana ƙoƙarin ya faɗi abin da zuciyarsa ta raya mai ya fahimci haka ne gaskiya a gurinsa. Saɓanin wancan shi azagwaigwai ɗin na baya, ya san gaskiya amma sai ya danne, sai ya yi wa ƙarya kwalliya. To waɗannan yana ɗaya daga cikin halinsu waɗanda muke faɗa muke exposing ɗinsu. Akwai karatu da zai zo na musamman akan waɗannan abubuwan, za mu ɗauko su mu haska wa mutane, musamman wannan 2023 da za a shigo. Sun wasa wukansu, ci da ci da suka yi da kaga suna zuwa suna cewa mun fito mun ce a zaɓi shugaba Buhari, ƙarya ne wannan ma, munafurci ne. Buhari shi ya Allah ya sa mai lokacin da aka zo duk 'yan Najeriya suna son sa, Allah ya sa mai farin jini, suna son sa. Da haka in ka zo ka ce a zaɓi Buhari, tasirul hasili ne, dama duk ɗan Najeriya yana son ya zaɓi Buhari. To kar ka zo kana ɗora wa kanka wani falalan da baka da shi, wai ka ce a zaɓe shi. A dama duk ɗan Najeriya kusan yana so, majority ɗan Najeriya yana son a zaɓi Buhari. Da ka ce a zaɓe shi da kana zaɓe shi, dama za a zaɓe shi. To kuma dama wannan shi al'adan izala ne. Bambancin mu da izala shine, sarki zaki, su yan izala su zaka samu abin nan, wato leadership ɗinsu ne yake bin followership, mu kuma followership ne yake bin leadership. Yau yan izala idan sun haska suka kyallaro suka ga ga abin da hankalin mutane ya karkata, to yanzu zaka ji an fara jawo ayoyi, ai wannan abin da mutane suke kai haka ake so, haka kaza kaza, a murɗa wuyan ayoyi a juya, ba dan komai ba dan a yi zabarin mabiya. Idan kuma aka ce mutane ba sa son wannan abun, shi ma sai kaga sun fito. Saɓanin ya zamana a ce followership ɗinsu ne yake bin leadership ɗin, to amma babu wannan tsarin a cikin izala. Su haka suke tafiya da kaka da ka. To yanzu duk wannan abubuwan suna yi ne saboda 2023. Da haka mutane kowa ya zama to mai yanci a siyasarsa, kar wani ya zo yana raina muku wayo, yana raina muku hankali. Na ga wani malamin su yana nan zamu mai raddi, ya fara ɗauko maganar Shehu Ibrahim. Shehu Ibrahim ya ce lallai kar a zaɓi arne, a zaɓi musulmi. Wannan tsinanniyar siyasa da ta cutar da ƙasar nan, duk musibar da ake ciki irin wannan ne.
Ƙasa Allah ya gwama mu guri ɗaya. Yau da kaman ƙasa ne da wanda kusan 100% musulmi, ka je Saudiya yanzu, ka je Saudiya kawai sai ka ce wani arne ya fito a zaɓi Saudiya, a zaɓe shi, ko ka je Yaman, ko ka je irin su Bahrain, ka ce ga wani arne ya fito, dole kuma ka zaɓe shi. Wannan kayi zalunci. Dole a zaɓi musulmi saboda musulmai ne duka ƙasan. Amma a nan in an zaɓi fa musulmi yau, to mataimakinsa ana so ya zamanto arni. Sannan sai ka zo kana ta maganin cewa mu mu zaɓi kawai, mu zaɓi, ba za mu yi wannan siyasar ba, addini na ni kaɗai zai amfana. Ƙarya ne. Ba wani wanda zai zo ya ci ni da buguzum da sunan addinin musulunci ka zo kana cewa wai kar mu zaɓa arni. Idan na ga arni ko kirista mai adalci, wallahi shi zan zaɓa in bar ɗan izala mara adalci. Wannan haka yake, musamman ɗan izalar da na tabbatar zai zo ya hana ni zikiri, zai hana ni wazifa, zai hana ni karatun alkur'ani da nake, zai hana ni ibadar da nake. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, kirista zan zaba in barka. Wannan shine magana, ba wani koyo a cikin wannan magana. Shi ma kuma ɗan izalan da yake faɗa munafurci ne, ƙarya yake yi. Ya san an ce mai ga ɗan ɗariƙa ga na kiristan, zai ce gwamma kiristan da ɗan ɗariƙa, duk haka suke. An zo ana magana kawai ana ta yaudarar mutane da wani ma'asulul kalami da sauransu. Allahumma yau dan izala ya fito ya ce shi dan izala ne, amma ya yadda in yi aqida na, ba zai ce min dole dole sai na yi aqidarsa ba. Wannan kuma abu ne mustaba'ad jiddan, dan izala ba zai iya yin haka ba. Wannan zai iya zaɓen sa saboda ya ce min in yi aqida na. Amma ya zamana kai kana kallo na a mazaunin dan bidiya, kana kallon duk ran da Allah ya baka dama, la yukhrijanna al'azzu minha al'azal, ba haka suke gaya mana ba, san min kalbaka ya kul. To kawai shikenan sai in yadda, na san ka samu dama zaka hana ni yin wazifa. Abin da yake faruwa kenan a Libya, sarki zaki, Allah ya sa wani mutanen Libya su kira, zaka ji sun sha bugowa suna gaya mana carbi in an ganka da shi in baka yi sa'a ba sai an harbe ka.
A Libya.
Carbi a ga kana riƙe a Libya, wallahi wallahi mutane sun kai uku suka kira ni suka gaya mun wannan. To yanzu waɗannan mutanen da kawai za su ganni da carbi su harbe ni. Gashi a nan Najeriya jami'o'i ba fa su samu mulki ba, a'a, fatara ne kawai, ɗalibi ne kai iri na, kawai mun shiga jami'a, wai ka shiga wata ƙungiya ta ɗalibai kawai shi kenan, saboda kai ladanin masallaci ne ko limami, kana izala ina ɗariƙa, daga na zo zan yi wazifa a masallaci su hana yin ɗariƙa su yi wazifa, su ce a kulle masallacin a yi kaza, ba za su yadda a yi wazifa ba. In kun zo kun haɗu da su kun gina masallaci ko a anguwa ko a wani guri, sai sun san manaƙisar da suka yi suka kori 'yan ɗariƙa a ciki, ya zamana saboda ba su yadda da ɗariƙa ba. In kawar da ido saboda ni ne wawa, kawai in zo ina cewa a wannan ai musulmi ne dan uwana, sai ka zo min da tutar musulunci, alhali kuma ƙarƙashin ta tushen ta ba musulunci ba ne, izala ne a lulluɓe, ta yanda in an zo za a ja da tusan musulunci a gaba, kalle ni ni dan ɗariƙa a mai da ni wawa, ba zai yiwu ba. Duk ɗan izalan da ya fito takara kun san yana yakan ɗariƙa, haramun ne kana ɗan ɗariƙa ka zaɓe shi, haramun ne kana ɗan ɗariƙa ka zaɓe, haramun ne, haramun ne ka zaɓe shi, wallahi haramun ne ka zaɓe shi. Wannan shine magana ta gaskiya, haramun ne ka zaɓe shi. Yawwa, ba wani magana, ba mujamala a nan, haramun ne ka zaɓe shi, saboda zaɓensa ka yadda ya tsinka maka carbinka kuma zai tsinka, ka yadda ya hana ka wazifa zai hana ka, ka yadda ya hana ka maulidi kuma zai hana ka. Daidai yake da zaɓen shi kenan. Da haka muna faɗa, in ga kiristar da ba zai hana ni sallah ba, ba zai hana ni wazifa ba, ba zai hana ni maulidi ba, na gwammaci in zaɓe shi so tiriliyan akan zaɓi dan izalan da zai hana ni. Wannan shine magana ta gaskiya. Allah ya taimake mu.
Amin, amin, amin.
A buɗe layi, sarki zaki.